Jihar Ebonyi Francis Nwifuru ya umarci tsaffin kwamishoni da suka yi aiki a zamanin tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta David Umahi da su gaggauta tashi daga gidajen gwamnati da suke zaune a ciki nan da makonni 2 masu zuwa. Gwamna Francis ya bada wannan umarni cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren gwamnatin jihar, Farfesa Grace Omaboe-Ozoke. Sanarwar ta umarci ɗaukacin waɗanda abin ya shafa da su tabbatar sun yi aiki da umarnin sau da kafa. Hukumar leƙen asiri ta ƙasa ta bayyana cewar kotun ɗaukar ƙara bata ba da umarnin mai da tsohon shugaban hukumar Muhammad Dauda kan shugabancin hukumar ba. Shugaban sashen shari'a na hukumar A Wakil shine ya bayyana haka a wata sanarwa da aka raba manema labarai a Abuja, inda ya musanta rahoton da wata jarida kan intanet ta wallafa da ke cewar kotu ta ba da umarnin mayar da shi kan matsayinsa. Ya ce hukuncin da kotun ma'aikata ta ƙasa da kuma kotun ɗaukar ƙara suka yanke da alaƙa da karya wasu ƙa'idoji da aka yi. Tunan kuma hukumar shige da fice ta ƙasa ta ce har yanzu akwai fasfo 97,000 da ke ajiye a ofishoshinta na jihohi har 36 da kuma Abuja babban birnin tarayya ba tare da masu sun je sun karɓi abinsu ba. Ta ce hakan na da nasaba da yadda wasu masu neman fasfo ke ba da adireshi ko cike bayanansu ba daidai ba a lokacin da suke neman fasfon. Mai magana da yan hukumar Tony Akuneme shi ne bayyana haka yayin taɗin sa da manema labarai a Abuja. Ya ce jihar Lagos na da rabin yawan fasfon da ba karɓa ba, yayin da kuma rabin masu fasfon aka gaza samun bayanan inda suke. To shin ko ka san cewar dubban 'yan Najeriya ne ke fama da cutuka na ido kamar yanar ido da ba kai ga gane ta ba? To don har kana son sani, rashin gano irin waɗannan cutuka a kan lokaci shi ne ummul aba'isin madda miliyoyin 'yan Najeriya masu lalurar makanta, kamar da hukumar lafiya ta duniya ta bayyana cutar yanar ido a matsayin wadda take kan gaba wajen haifar da makanta. A rahoton mu na wannan mako, wakilin mu Victor Christopher ya nazari kan muhimmancin gano cutar akan lokaci da kuma yadda wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu ke ba da gudunmuwarsu ta wannan ɓangare. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaba rahoton nasa.
Esther David ba wai jimamin rashin miji kimanin shekaru 10 kawai ke tada mata hankali ba. A yanzu haka tana fama da matsalar gani sakamakon ciwon siga, gashi kuma bata da kuɗin yin tiyata. Sai dai ta ɗan samu kwanciyar hankali a ranar 21 ga watan Maris ɗin shekara ta 2022 bayan da wata ƙawarta ta shaida mata wani aikin tiyatar ido na kyauta ga marasa ƙarfi da za a gudanar a asibitin ECWA da ke nan Kano.
When I lost my husband.
A lokacin da na rasa mai gidana, kaɗan-kaɗan sai na daina gani. Da na je asibiti sai aka faɗa min cewa ciwon sugan da nake fama da shi shine haifar min da rashin gani a idona. ‘Yata ce take riƙe hannuna tana min jagora. Bana gani sosai. To amma bayan da aka min tiyata a idona yanzu gaskiya alhamdulillah ina ganin yadda ya kamata. Ina miƙa godiya ta ga wannan ƙungiyar.
Organization, seriously.
Ita ma Habiba Muhammad Zakirai a yanzu haka tana gudanar da harkokin sana'arta bayan an yi mata aikin ido da ƙungiyar Rotary Club Lagos Island da kuma Jita Ashraf Nigeria suka gudanar tare da haɗin gwiwar asibitin ECWA da ke nan Kano.
Sana'ar kayoyin yara muna kai a makaranta, in an ban kamar 20, an ce an ɗau abin 5 in ba da 15, to sai in haɗa da 20 ɗin sai in bayar, ko kuma aka bani 10 sai in ɗauki 20 bai mutum canji maimakon da zan bashi 5. Amma yanzu kalau da kaina nake kayana bayan na biyawa kowa, alhamdulillah.
A asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, akalla sabbin majinyata guda 60 ne yawancinsu waɗanda ke fama da alamun ciwon ido ake dubawa a kowanne mako, wanda hakan ke da wahalar fahimta. Kasancewar wata ƙididdiga na nuna cewa sama da mutane miliyan 1 ne ke ɗauke da matsala hakiya a ƙasar nan, kuma kimanin mutane miliyan 94 ke fama da ita a faɗin duniya. Wannan ya nuna yadda ake fama da hakiya a ƙasar nan da kuma buƙatar ɗaukar matakin gaggawa a cikin lokaci. Waɗannan bayanai na da alaƙa da dalilan da ya sa ƙungiyar ta Rotary Club Lagos Island da kuma Jita Ashraf har ma da asibitin ECWA suka fara gudanar da tiyatar ido kyauta domin taimakawa marasa ƙarfi. Ana zaɓo waɗanda za su amfana da aikin ne daga nan Kano da kuma sauran jihohi da ke maƙotan Kano, kuma bisa tsarin wanda ya fara zuwa. Shugabar ƙungiyar ta Rotary Club Lagos Island, Kamlish Jain, ta ce a duk shekara ana yi wa kimanin mutane guda 800 aiki, inda ta bayyana cewa cikin shekaru 6 an yi wa kimanin mutane 5,800 tiyata.
Shirin yi wa al'umma aikin yanar ido mun yi a watan Oktoba, inda mutane 450 suka amfana, sai a watan Maris na wannan shekarar inda mutane 402 suka amfana. A tsokin shekaru 6 da suka gabata, akalla mutane 5,800 ne suka amfana da yin tiyatar kyauta a jihar Kano. Muna fatan a wannan shekarar ma a watan Oktoba za a gudanar da wani shirin yi wa mutane tiyatar ido kyauta.
Kazalika shi ma wani ƙwararren likita a ɓangaren ido da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Sadiq Hassan, ya ce asibitin tare da tallafin wasu 'yan siyasa a jihar nan suna gudanar da aikin tiyata ga ɗimbin al'umma masu ɗauke da matsala a duk shekara.
Masu makantar nan ta yana suna nan dubunnai, ko kuma in ce ma millions a karkara. Wasu sun san inda za su zo ba hali, wasu ma ba su san inda za su zo a musu aiki ba, sai su tafi can a musu na gargajiya kuma a bata ido. So mukan yi dan aiki haka na tallafi, mun yi a Dawakin Kudu, mun yi a Dawakin Tofa, mun yi a Warawa, mun yi a Rano. Kuma 'yan siyasa a wannan ɓangaren su ne suke ba da wannan tallafi. Sannan mu kama nan department da taimakon shi hukumar asibiti mukan yi shiri haka mu duba mutane kyauta, kuma mu ware wanda suke da wannan yana ne musu aiki kyauta. Akalla a kasara mun wa mutum aiki za su kai kusan 800.
Ita ma gwamnatin jihar Kano haɗin gwiwa da gidauniyar Albasar da kuma asibitin ƙwararrun ido na Mamma a watan Mayun shekara ta 2021 sun gudanar da shiri na aikin duba masu fama da matsalar ido kyauta, inda aka gudanar da wannan aiki a ƙaramar hukumar Tsanyawa. Aikin na shekara 2 ne kamar yadda gwamnati ta bayyana, amma babu tabbaci kan ɗorewar shirin, kasancewar dukkanin yunkurin wakilinmu na tattaunawa da jami'an gwamnati abin ya ci tara. A yayin da hukumomi masu zaman kansu da ma gwamnati ke yin yunkuri domin tabbatar da lafiyar al'umma masu matsalar ido, akwai buƙatar zuwa asibiti domin yin gwaji. Shin ka taɓa zuwa asibiti domin duba lafiyar idonka? Kamata ya yi a fara ɗaukar wannan mataki daga yau. Hausawa dai na cewa lafiya uwar jiki.
Babu mai fushi da ita kuma. Kamal, an gaishe ka da fasar rahoton da Victor Christopher ya haɗa mana. Karfe 6 da mintuna 11 karamar hukumar Gwale da ke nan cikin birnin Kanon Dabo, 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ake sha daga nan Arewa Rediyo, faɗar ayyinka ni ta 93.1 zango FM. Za ku leƙawa shafin Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin lokaci kan labaran nan. Da ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 40 ne suka ɓace bayan da wani jirgin ruwa ɗauke da bakin haure ya kife a tsibirin Lampedusa na ƙasar Italiya. Wakilar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar, Chiara Cartolotto, ta bayyana cewa haɗarin jirgin ruwan ya faru ne ranar Alhamis, kuma ya kife da wani jariri da har yanzu ba a ji ɗuriyarsa ba. Jirgin ruwan ya taso daga tashar Express ta ƙasar Tunisia ɗauke da 'yanci ranar 46 da suka fito daga ƙasashen Kamaru da Burkina Faso da kuma Ivory Coast.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, shugaban kasa Bola Tinubu ya bayyana yadda aka tafi da tsare-tsaren kuɗi a dakatacce a ƙarƙashin dakataccen gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele a matsayin wani yanayi na ban takaici. Da yake jawabi ranar Juma'a birnin Fada, shugaban ƙasar ya ba da misali da irin wahalar da aka samu ta ɓangaren musayar kuɗi a Najeriya a zamanin tsohon gwamnan bankin, inda ya ce tsarin ya sa wasu tsirarun mutane sun arzuta kansu a Najeriya yayin da miliyan jama'a ke cikin halin tasko. Kalaman na Tinubu na zuwa ne makonni 2 bayan da ya dakatar da gwamnan bankin Najeriya CBN domin yi masa bincike. To a wani ɓangaren kuma, hukumar hana fasa ta ƙasa shiyar jihohin Adamawa Taraba ta bayyana cewar janye tallafin man fetur ya haifar da raguwar fasa mai da ake samu a kan iyakokinta. Wata sanarwa da aka fitar a jiya ta bayyana cewa shugaban shiyar Salisu Abdullahi shi ne ya furta haka yayin hirarsa da manema labarai kan ayyukan da suka gudanar a cikin watan Mayun bana.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, ƙasar Amurka za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa 32 da za su buga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, kamar yadda hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanar a ranar Juma'a. Shugaban hukumar FIFA Gianni Infantino ya ce gasar cin kofin duniya ta 2026 za ta kasance tsakanin ƙwararrun ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Infantino ya ce za a sar da ranaku da birane da za su karɓi bakuncin gasar da kuma da jadawalin wasannin za su kasance nan gaba kaɗan. Ƙasashen Amurka da Canada da Mexico su ne suka haɗin gwiwa wajen karɓar gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a makamancin irin wannan rana ta shekarar 2014, rundunar tsaro ta haɗin gwiwa ta samu nasarar halaka wasu 'yan bindiga huɗu yayin wani artabu da suka a maɓoyarsu da ke rukunin gidaje na Jambulo a unguwar Rijiyar Zaki a nan Kano, inda suka samu motoci uku makare da bumabumai. Kazalika irin wannan rana ta shekarar 2002, fasinjoji 281 suka mutu a wani hatsarin jirgin ƙasa da ya faru a tsaunin Igandu na ƙasar Tanzania. Daga ƙarshe, a makamancin wannan rana ta shekarar 1966, mutane 117 ne suka mutu lokacin da jirgin saman Air India ya taso daga Mumbai zuwa New York ya haɗari a tsaunin Blanc na ƙasar Switzerland. Ranka ta kafi labaran barka da asuba kenan, su dai kafin mai sallama ga tashin kanin su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce Najeriya za ta ci gaba da riƙe kambunta na giwar ƙasashen Afirka. Gwamnan jihar Taraba ya tabbatar da ayyukan haƙar ma'adinai a jiharsa. Yadda lokacin da gwamnan Ebonyi ya umarci ɗaukacin tsaffin kwamishonin gwamnati ta gabata su gaggauta kwashe komatsansu daga gidajen gwamnati. Da ƙetare, Amurka za ta karɓi bakuncin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 32 da za su buga gasar cin kofin duniya shekarar 2026. To ne Arewa Rediyo za ta gudanar da wani gangami na karɓar ba da gudunmuwar jini kenan a asibitin Malam Aminu Kano. Da fatan jama'a za a je domin ba da gudunmuwar jini domin tallafawa masu cutar amosanin jini. Da biyu dukan akuyar kishiya, da biyu dukan akuyar kishiya, karin maganar kenan a wannan rana ta Asabar. A madadin Sandra Kaure ta tsara labaran kamar da aka ji, Kamaluddin Muhammad ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Wassalamu alaikum jami'an.